Shin ka san ƙungiyar 13-13 ta su Rarara da maƙasudin assasa ta? Ka san Abala Nas ba ɗan daba ba ne? Yaya asalin batun mutuwar Alhaji Kabir na Congo?
Wata sabuwa.
Dauda Kahutu Rarara, wanda ya fice da waƙoƙin Shugaba Muhammadu Buhari ta hanyar tallata shi da waƙoƙin. A kwanan baya ya kafa wata ƙungiya ta mawaƙa mai suna 13-13, wacce a fili take marawa takarar Bola Ahmed Tinubu baya. A cikin wannan tattaunawa da Aminiya, mawaƙin ya bayyana dalilin shirya taron addu'ar da ƙungiyar ta shirya da kuma wasu batutuwa da suka shafi fagen waƙoƙi. Mawaƙin ya tayar da ƙura ne a makon jiya bayan ya shirya taron addu'a ga ƙasa, inda wasu suka ce taron siyasa ne. A cewarsa, na yi imani a matsayina na shugaban ƙungiyar mawaƙan nishaɗi da harkokin fina-finai mai suna 13-13 cewa muna da gudunmawa sosai da za mu bayar don ganin ƙasarmu ta ci gaba. A zahiri, jami'an tsaro da gwamnati suna yin iya ƙoƙarinsu don ganin ƙasa ta zauna lafiya. Kwata-kwata wannan ba gaskiya ba ne, muna maganar haɗin kan 'yan ƙasa don a zauna lafiya, ba maganar wasu ɗaiɗaikun 'yan takara ko ƙungiyoyi ake yi ba. Sai zaman lafiya ya samu kafin duk wata magana ta shugabanci ta biyo baya. Kowa na da irin rawar da zai iya takawa don ganin ƙasar nan ta dawo da martabarta. Don haka a matsayinmu na mawaƙa mun taru ne don karanta Ƙur'ani da yi wa ƙasa addu'a. Jami'an tsaro da gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki na da irin rawar da suke takawa. Haka mu ma mawaƙan arewacin Najeriya da sauran sassan muna da irin rawar da za mu iya takawa. Game da dalilinsa na goyon bayan Tinubu kuwa cewa ya yi, kada ka manta, da farko dai ni ɗan ƙasa ne da ke da 'yancin so da goyon bayan duk wanda nake so. Baya ga haka kuma ɗan takarana ya nuna kanshi a fili cewa shi shugaba ne da zai iya ja gaba. Jihar Legas ta zama yadda ta zama a yau saboda ƙoƙarin da ya yi na ganin ta ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. A wannan karan Najeriya na neman mutum irin Tinubu ne.
Wata sabuwa.
Producer Abubakar Bashir Mai Shadda ya bayyana cewa naka sai naka, ko a harkar fim ma haka abin yake. Mai Shadda ya bayyana haka ne a lokacin da suke ɗaukar fim ɗin kamfanin Mai Shadda Global Resource Limited mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida, inda aka kai kusan ƙarfe 3 na dare ana aiki. Wannan ya sa ya yi godiya ga jarumi Dadi Hikima ganin inda ya jajirce wajen aiki tare da karɓa masa. A cewarsa, a jiya da daddare na sake gane ma'anar wannan kalmar. Dadi Hikima babban ɗan gidana ne kuma babban yarona ne na amana kuma ɗan uwana. Mun kai kusan shekara 8 muna mu'amala da shi, duk wani faɗi tashi tare muke yi da shi har aka zo wannan lokacin. A duk lokacin da kamfanin Mai Shadda Global Resource za su yi aiki, Dadi yana jajircewa kuma ya tsaya kai da ƙafa wajen ganin ayyukan da muka yi sun yi nasara. Duk wanda ya san ni, to tabbas ya san ni da Dadi Hikima. Babban abin da ya sa nake ƙara jinjina wa Dadi Hikima shine ya samu ɗaukaka mara misaltuwa, amma wallahi bai taɓa raina ni ba. Ko sunana baya iya faɗa sai dai ya ce oga. Ko matata wallahi baya iya kiran sunanta. Wannan bidiyon jiya ne da misalin ƙarfe 2 na dare a wajen ɗaukar aikin shiri na mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida, wanda ya fito a matsayin ɗan jarida. Kawai ce min yayi na koma gefe ya karɓi aikin. Ba zan misalta irin daɗin da na ji ba. Ba shi da matsala da kowa kuma yana ƙoƙari ya ga ya kyautata mu'amalarsa da kowa. Ya Rabbil Alamin, kada ka ba shi ikon canjawa daga yadda yake mu'amalarsa. Ka ninka duk wata sutura da kai masa. Ya Allah, ka ƙara masa ɗaukaka fiye da ko da yaushe. Ina maka fatan alkhairi da fatan gamawa lafiya. Wannan ya sa Darakta Hassan Giggs ya yaba da cewa wannan haka yake. Allah ya sa ku gama lafiya, amin. Shi ma Abala cewa ya yi, Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya, ya rufa mana asiri duniya da lahira. A baya sunan Dadi Hikima ya yi fice a masana'antar Kannywood ne lokacin da yake faɗi tashin neman abin sakawa a bakin salati a rawa daban-daban da yake takawa a masana'antar na tsawon shekaru. Sunansa na asali Adam Abdullahi Adam, amma yanzu an fi saninsa da wannan suna ko kuma Ojo saboda rawar da ya taka a fim ɗin A Duniya na Tijjani Asase ko kuma shirin Haram. Yanayin aikace-aikacen Dadi Hikima a masana'antar ya sa ba a san shi a baya ba sosai. Kasancewar aikin nasa na ci gaban shiri da tsara wajen ɗaukar fim ne waɗanda kuma duk ayyuka ne na bayan fage. Sai dai fitowarsa a fim ɗin A Duniya a matsayin ɗan daba mara tsoro ya ɗaga darajarsa ya kuma sa mutane da dama tunanin Ko da ma tun asali shi ɗan daba ne, suna kuma neman sanin tarihin rayuwarsa. Dama can masu fitowa 'yan daba sun sha kokawa kan yadda suka ce ana tafiya a masana'antar ana barinsu a baya. A baya an yi manyan masu fitowa matsayin 'yan daba irin su Shu'aibu Lawal Kumurci, Tijjani Asase da Auwal Isa West da sauransu. Sai kuma yanzu da zamani ne na Abale. Yawan fitowarsa a matsayin ɗan daba ya sa hatta waɗanda suka san shi a baya mantawa cewa shi ɗan boko ne. Dadi Hikima, wanda haifaffen ƙaramar hukumar Kumbotson jihar Kano ne, ya yi karatun boko har zuwa matakin zama nas a kwalejin kiwon lafiya ta Hygiene da ke Kano, bayan ya yi sakandare a Dawakin Tofa. Dadi Hikima ya daɗe yana aiki a masana'antar Kannywood a matsayin mai shirya wajen ɗaukar shiri, wato production manager, ko kuma aikin ci gaban shiri da ya fice a kai, wato continuity. Bayan zuwan sinima, sai Dadi ya zama ɗaya daga cikin masu sayar da tikitin shiga kallon fim a sinima da ke Ado Bayero Mall a Kano. Yawanci ba a cika damuwa da shi ba idan ana haska fim, saboda yawanci ana zuwa ne domin ganin manyan jarumai da ke zuwa kallon fim. Duk da cewa cikakken nas ne, sannan ya ɗan samu ɗaukaka a ɓangaren aikinsa a masana'antar ta Kannywood. An fara saninsa ne sosai bayan fim ɗin A Duniya, inda ya fito da sunan Abale. Fim ɗin A Duniya, wanda ake nunawa a YouTube, na wani jarumi ne wanda shi ma ya fice a matsayin ɗan daba, wato Tijjani Asase. Duk da cewa a cikin shirin akwai tsoffi kuma fitattun masu fitowa 'yan daba, an fi jin sunan Abale saboda yadda ya taka rawarsa da kyau da kuma yanayin ƙarfin da ya samu a fim ɗin. A wani lokaci can baya da ake haska fim ɗin Kayi Nayi na Abubakar Bashir Mai Shadda a sinima, aka shiga mamakin ganin Dadi Hikima, wanda ya saba sai da tikitin shiga kallon fim, ya shigo farfajiyar sinimar. Kuma abin mamaki sai zama shi 'yan kallo suke bi, duk da cewa akwai manyan jarumai da suka taru a wurin. A lokacin ne Abubakar Bashir Mai Shadda ya bayyana mamakinsa kan haka, inda ya ce, "Allah kenan, Allah mai yadda ya so a lokacin da ya so. A lokacin da muke nuna fina-finanmu na baya, Dadi Hikima tikitin shiga kallon fim yake siyarwa da kuma shigar da mutane sinima. Amma yanzu kalli yadda jama'a ke bin sa ɗu har ba masu tsare shi." A yanzu kusan Dadi Hikima ya fara zama jarumin da kusan kowane furodusa yake nema domin ya aiki da shi. A cikin manya-manyan fina-finai masu dogon zango da ake nunawa a YouTube, Izzar So da Alaƙa ne kawai baya ciki. Amma ko fim ɗin Labarina da ya fice sosai, an ga Dadi Hikima ya shigo a ci gaban shirin. Akwai fina-finai irin su Haram da aka daɗe ana yi, wanda shi ma akwai dabanci a ciki. Sannan akwai sabon fim ɗin Dauda Rarara mai suna Gidan Dambe, wanda Dadi Hikima ne fuskar fim ɗin. Sai kuma fim ɗin Sanda, wanda shi ne furodusa.
Wata sabuwa.
Fitaccen jarumin fina-finan Hausa Malam Kabiru na Kwango ya bayyana yadda ya sha fama da kiraye-kirayen waya da kuma jama'a da ta yi tururuwa zuwa gidansa a lokacin da aka bayyana cewa ya mutu. Wata jaridar intanet ce ta bayyana rasuwar jarumin a shafinta na Facebook ranar Litinin. A hirarsa da Aminiya, na Kwango ya ce yini yana amsa wayoyin mutane da suke bugowa su ji gaskiyar labarin da jaridar ta yaɗa na rasuwarsa. Ya ce, "Na amsa waya ta fi dubu, daga ƙarshe sai ba wa yarana wayoyin ne suka ci gaba da ba jama'a amsa saboda na gaji. Aikin da na tafi in yi a gona ma ya faskara saboda damuna da waya." Hakan ya tabbatar da ƙoƙarin da wakilinmu ya yi na magana da shi, amma duk lokacin da ya kira, yaransa ne yake ɗauka. Sai wayewar garin Talata ya samu damar yin magana da shi baka da baka ta wayar tarho. Ya ce, "Ka ga yanzu ma mutane ne cike a gidana suna ta zuwa mun jaje. Ina jin yau dai ba zan iya zuwa ko ina ba." Jarumin ya yi fice a fina-finan Hausa a inda yake fitowa a matsayin uba ko malami ko dattijo ko kuma alƙali, a inda yake burge mutane da iliminsa na addini. Wannan ba shi ne karo na farko da ake yi wa jaruman fina-finan ƙagen labari mara daɗi ba. A kwanan baya an yi wa Ɗan Azumi Baba, wanda aka fi sani da Kamaye, ƙaryar rashin lafiya, a inda ya yi alƙawarin ɗaukar matakin shari'a.
Kuma bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.